Ministan harkokin wajen Iran Said Abbas Araghchi ya ce duk da an zauna an fara tattaunawa, ƙasar Iran ba za ta taɓa yadda ta watsar da ƙudurinta na ci gaba da adana sinadarin uranium ba. Ya ce a doka na duniya na Majalisar Ɗinkin Duniya da Hukumar Kula da Makamashin Nukiliya ta Duniya, wato IAEA, wanda shugabanta Rafael Grossi yake shugabanta, a dokokinta ta ba ma kowace ƙasa daman adana ko kuma alkinta sinadarin uranium wanda ana amfani da shi wurin harkoki na lafiya, na kimiyya da fasaha, na ƙere-ƙere. Ya ce to wannan dokan ma ƙasar Iran tana da dama kuma za ta ci gaba, ba wata yaƙi ko kai hari ko barazana ko wani abu da zai sa Iran ta daina ƙoƙarin ci gaba da adana sinadarinta na uranium. A cikin raɗe-raɗin da ake yi cewa ƙasar Amurka tana buƙatar ƙasar Iran ta daina kwata-kwata alkinta sinadarin uranium, wasu ma sun ce a yarjejeniyar da ake so a yi, ana so a ce ma ƙasar Iran ta ma kwashe sinadarin uranium ɗin gaba ɗaya ta miƙa ma ƙasar Amurka, wanda Sayid Abbas Araghchi ya ce ba zai taɓa yiwuwa ba, ba barazana ko yaƙi ko wani nau'in cin fuska ko wani ƙoƙarin kai ko menene ma, ba wanda ma ya isa a duniya. Shine gaskiyar magana. Kada ku manta ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan shuwa. Muna sai da data mai arha, data mai ƙarko, data mai daɗin amfani. Na gode.